Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙawari Bayan Rai na marubuciya Hafsat Rano, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A tsaye tarar da Aman ƙofar shiga tana tunani. Lafiya dai ƙanwata? Ya tambaya yana ƙarasawa wajenta. Murmushi ta mishi ta wuce shi ciki, shi kuma ya mara mata baya. Can kujerar ƙarshe one seater ta zauna, shi kuma ya samu wadda take opposite ɗinta ya zauna. Ya fara shigar da takardun hannunsa. A haka har Hajiya ta fito ta same su. Zama ta yi ta ma tana jan Aman da hira. Na ce yaushe ne kawun naku zai zo ne? Hajiya ta tambaya tana kallon Na'im. Eh, kamar na ji suna waya da Farhan cikin watan nan ko kuma na gaba za su zo. Ban dai sani ba. Allah ya kawo su. Haɗa su zan yi ina ga da Aman su tafi can. Ita ma ta yi karatu irin naku na masu jajayen kunne. Tunda su can na Larabci suke yi. Kamar ruwa ya cinye ta haka ta yi. Ita kuma ta zama kamar bol kenan. Wannan ya buga, wancan ya buga. Ba ta da bakin magana, Hajiya iko take nuna a kanta sosai. Gashi kowa na gidan lallaɓa ta yake yi. Ba ta da zaɓi illa ta so abin da take so. Irin ƙaunar da take nuna mata kawai ma ta ishe ta. Jefi-jefi tana saka baki a hira har aka kira sallar magariba. Miƙewa suka yi gaba ɗaya suka wuce zuwa yin sallah. Da daddare ta sa Farhan a gaba ya kai Aman shopping ɗin kayan da za ta buƙata. Abba ne ya ba da kuɗin. Haushin Farhan ɗaya takurawar da Hajiya take yi mishi akan Aman. Ga direba nan ga Na'im, amma shi kaɗai ta takurawa. Yana gunguni yana komai haka ya ce su fito. Farida ce 'yar rakiya, sai da suka fara gama siyayyar abubuwan sawa har zuwa kayan make-up da dai kayan mata. Takalma, handbag, sai da Aman ta yi wa Farida maganar ya isa haka sannan suka haƙura. Yana zaune a mota yana danne-danne suka fito. Komawa ya ciki ya biya kuɗin, aka ɗebo musu kayan aka saka musu a bayan mota. Darar gidan suna ne ya wuce. Dama ya yi mata waya yana zuwa tun lokacin da suka fito. Yana son gaskata zancen zuciyarsa. Yana son ganin irin yanayin da Nanan za ta shiga idan ta ga Aman. Sanye take cikin ash doguwar riga mai maɗauri pink a tsakiya. Rolling ta yi kamar kullum. Hani na gefe tana kallon ta. Yanzu an daina shigar ƙananan kaya kenan ko? An koma shigar Larabawa. Ta faɗa tana kallon Nana. Wallahi kam, Farhan ne na ga ya fi son irin shigar nan, shi yasa ma nake yi. Ki jira gobe in zan fita a mashin ɗina za ki ga dressing. A dama baki daina fita akan wannan mashin ɗin naki ba. Haba Nana, gaskiya bai kamata ba. To ki tsaya ki gani, bari ki ji ma a haka fa muka haɗu da Farhan. So gobe dole na fita na yi zagayen hanyoyin da muka haɗu don nuna farin ciki na. Lalle kam Allah ya kai mu. Wayar ta ce ta fara yin kuka, da sauri ta daga tana gyara zaman takalmin kafarta. Ok, gani nan. Shine abin da ta ce tana ajiye wayar ta fice da sauri. Aman ce ta kalli Farida da ta juya baya tana kallon ta ita ma. Kallon comfort ɗin gidan take a take ranar da Daddy ya ɗauko ta daga airport ya faɗo mata. Na shiga uku, gidan su Affan ne, ta furta tana zaro ido. Juyowa ya da sauri bayan ya ji me ta ce. Daidai lokacin Nana ta ƙaraso tana baza ƙamshi. Murmushi mai kyau ta yi masa, mayar mata ya sannan ya zuro ƙafafuwansa kamar ko da yaushe. Mu ƙarasa wajen kujerun can ko? Ta ambata tana masa nuni da wasu jajayen kujeru masu kyau. Hasken farin ƙwai ya haske wajen kamar rana. Mai da kallon sa ya wajenta bayan ya gama kallon kujerun. No, ina sauri ne dama, kawai so nake na ganki. Tare nake ma da sisters ɗina, na kai su yin shopping ne. Sai a sannan na ta lura da mutane biyu a cikin motar. Sannun ku, ta faɗa. Ba ku iya gaisuwa ba ko? Ya ambata yana hararar su. Aman kanta a durƙushe don tun fitowar Nana ta kasa ɗaga kai. Tsoronta kawai kar Allah ya sa ta ganta, sai gashi ana ba su umarnin gaishe ta. Farida ce ta fara gaishe ta sannan Aman ita ma. Kanta ƙasa bata ɗago ba. Aman ya kira sunanta. Lokaci kenan na farko da ya fara kiran sunanta.
Ku fito ku gaisa da ita. Ko.
Ko da yake ma yi zamanki, Nana kawai leƙa da kanki sai ku gaisa, saboda sauri muke yi. Nana ce ta kalle cikin mamaki sannan ta sunkuyar da kanta ta leƙa cikin mota. Gabanta ne ya faɗi cikin zare ido ta wayo tana kallon shi. Tabbas wannan ita ce yarinyar da Dadi ya sa ta aiki a kai. Farhan ne shi ma ya ƙura mata ido, tabbas kam ita ce, don yanda ya ga yanayin Nana ya nuna lalle Aman ɗin ita ce. Sun kuyar da kanta ta yi ta kasa haɗa ido da Farhan. Lalle dole Farhan ya ɗau fushi da ita. Ashe dama ƙanwarsa ce? Ƙura mata ido ya ce shikenan ki shige ni zan tafi. Amma
wannan ya zama sirri, bana so ki faɗa wa kowa cewar an ganta. Amma ta ambata don har ta fara murna za ta sanar da Momi da ya Afan. Katse ta ya ce na gama magana, ba ke kika nemo ta ba, saboda haka ki faɗa kowa. In ba haka ba zan ƙara shigar da wannan kes ɗin da kuma babanki. Kin san dai abin na kuɗi ne, to ni ma zan iya sakin kuɗi kuma ba za ku iya yin komai ba. Saboda kin ga dai an kusa zaɓe. Wannan abin da zan ƙara shigar da kes ɗin zai jawo babanki ba zai ci zaɓe ba kuma a riƙa maganganu. Shiru ta yi ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Tana ji tana gani ya ja motarsa ya bar ta nan zaune tana tunanin mafita. A ƙofar falo suka yi kicibis da Afan kamar wata munafuka ta ratsa gefen shi ta wuce da sauri. Kallon ta ya sannan ya ci gaba da amsa wayarsa. Kasa zama ta a falon ta wuce zuwa ɗakinta. Hani na kwance tana karatun Nobel, zama kayan jikinta ta yi ta saka marasa nauyi. Sannan ta zo ta kwanta gefen gadon ba tare da ta ce komai ba. Madam ya dai? Daga zance kuma sai ki dawo haka wani sukuku da ke? Hani ta tambaye ta tana ƙare mata kallo. Ba komai, kaina ne ke ciwo, ta amsa mata a taƙaice. Ayya sorry. Kina tare da ciwon kai kuwa kullum. Dan wannan Farhan ɗin naki ya ma fi ciwon kai wahalar da ke. Ban san surutu please Hani. Ina buƙatar ki banni na kaɗaice. Ta yi saurin katse ta. Taɓe baki ta mai da kanta kan karatun da take yi. Cikin dare sai juyi take. Ashe ma duk abin da ta yi ma baiwar Allah na Aman, ashe ƙanwar Farhan ce. Gaskiya ita mai laifi ce sosai a wajensa. Duk sai yanzu take da na sanin abubuwan da ta aikata a baya. Duk laifin ta ɗora shi ne akan Dadi. Bai zame musu uba na gari ba, amma alhamdulillah Momi kam ba baya ba wajen kula da tarbiyya. Duk tunanin da take ita kaɗai take yi har barci ɓarawo ya zo ya sace ta. Ka ga Affan, ka ba a hankali, komai fa na duniyar nan baya son gaggawa. Sannan ma ka san irin kasadar da kake son ka saka kanka kuwa? Mubarak da ke kallonsa ya faɗa. Ina son na tsayar da wannan abun ne kafin zaɓe. Ka ji fa abin da yake shirin aikatawa, gaskiya ba zan iya zuba ido ba. Affan ɗin ya bashi amsa kai tsaye. Shikenan, amma dai ya kamata ka bi a hankali, ka bi komai a sannu, Allah ya rufe asiri. Amin, na gode. Rako shi ya har bakin mota sannan ya juya ya shige gida. Wallahi na ji yarinya ta yi ma Hajiya magana akan zuwan mu gidan Nana. Za ki yi bayani. Us ta yi don ta san da ita yake. Aman ɗin ma ba a bar ta a baya ba sai da aka yi mata babban wonin. Suna isa gida ya fito bayan ya ɗaga musu bot. Sai da suka gama kwashe kayansu sannan suka wuce ciki. A zaune suka tarar da shi. Hajiya ta sa shi a gaba. Don rashin kirki a ce ba za ka iya taya su ɗebo kayan ba, mutum duk ya bi ya zama wani kumurci. Ma ji magani in dai akan wannan yarinya ce mai zubin munafukai. Girgiza kai kawai yayi, duk shine da sukutar bakinsa ya zo ya gaya ma Hajiya damuwarsa. Da ya sani kam da ya yi shiru abinsa. Ya san da za ta ji Aman ita ce yarinyar da aka sace, da ya san sai ta je har gidan suna na ta zazzage ta tas. Shine kai mun banza ko? Ta katse masa tunani. Dariya ya ba tare da ya ce komai ba ya tashi ya bar falon gaba ɗaya. Ita dai Aman gaba ɗaya a tsorace take tun ganinta da Nana da kuma alakarsu da Farhan da ta lura. Sai ta ji gaba ɗaya zaman ya ishe ta. Rayuwarta a ƙauyen Maɗaci ta fi mata sau dubu. Take ta ji wani kewarsu ta kama ta. Shiru ta kawai ta zurfafa cikin tunani har sai da Hajiya ta zungure ta. Tunanin me kike yi haka ina ta magana? Cikin inda inda ta bata amsa, ban ji ba ne Hajiya, ya haƙuri. To Allah ya kyauta. Ku kwashe kayan ku kai ciki ko? Godiya ta sannan suka kwashe kayan suka wuce da shi ciki. Bangaren ma Farida ta wuce ta bar ta ita kaɗai a nan don ta samu damar yin tunani san ranta.
Son ganin Affan take, zuciyarta ta yarda da shi, shi mai taimakonta ne, amma kuma tsoron haɗuwa da Nana take. Ba ta yanda ta iya, dole ta haƙura da son ganin nasa, ta jira ta ga yanayin zamanta a nan ɗin. Da safe ta fito bayan ta yi wanka ta shirya, Hajiya na zaune a kan kafet tana kwasar ɗumame. Ruwa ne mai bala'in sanyi gefenta, ga wata ƙatuwar roba wadda ke cike da yajin daddawa. Tana ƙarasowa cikin falon ta ji wani uban warin daddawa. Dakewa kawai take yi don ba ta son Hajiya ta ga baƙinta. Ina kwana Hajiya? Ta rusuna ƙasa ta gaishe ta. Lafiya lau albarka, kin tashi kenan. Je ki ki wanko hannunki ki zo mu ƙarasa cin abincin nan. Har ga Allah zuciyarta bata kwanta mata ta ci tuwon ba. Duk da yanzu tana ci amma ba wani sosai ba. Shi ma zaman maɗaci ne yasa ta ɗan koya. Rasa yanda za ta yi ta guje wa cin tuwon tai. Sallamar Na'im ce ta katse mata tunanin mafitar da take yi. Farhan na biye da shi a bayan shi. Shigar manyan kaya suka yi gaba ɗaya kasancewar Juma'a ce. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi ma Farhan ba, wanda suka ƙara fito da zahirin kyansa. Shi ma Na'im ba baya ba. Ƙarasa shigowa suka yi a take kowannensu ya shiga toshe hanci. Haba matar, ai wannan wallahi ƙamshin miyar nan taki sai ya kai mutum rashin lafiya, a cewar Na'im yana fashewa da dariya. Ko uwar rashin lafiya ba, za a zo a fara iya yin kenan da sanyin safiya. To ubanka ma shi ya ci ya rayu har ya kawo wannan matsayin, kuke wani toshe hanci. Dariya Na'im ya ƙara fashewa. Farhan kuwa haɗe rai yayi don wallahi shi kam Hajiya ta fara shiga mishi hanci da kudindini. Duk haɗe ran mutum ba zai sa na ƙyale shi ba ehe. Ina kwana ya ambata yana zama cikin kujerar. Lafiya lau ta amsa a taƙaice. Gaishe ta Na'im yana dariya ƙasa-ƙasa. Aman ma dariyar take. Suna haɗa ido da Hajiya, maimakon ta yi mata masifa sai ta sakar mata dariya. A kan idon Farhan kuwa aka yi hakan. Da yake ita 'yar gwal ce, ai ita ba za ki mata masifar ba, ya faɗa yana miƙewa don ya san ya taɓo ta. Nan kuwa ta shiga sababi. Ka same ni a mota in ka gama, ya juya ya fice ya barta tana taɓaɓatu. Allah ya ja da ran Hajiyata. Ga wannan, Na'im ya zaro kuɗi miƙaƙƙu ya ajiye mata a gefen kwanon tuwon. Washe baki ta yi ta shiga sa mashi albarka. Dariya kawai yake, da haka ya juya ya fice yana darawa. Yana kaiwa ƙofa ya ji ta ce, "Yi dariyar ka san ranka mai gida, ai yau kam ka fi kakata sona. Ni dama dariya ba damuna take ba." Da riƙe ciki ya bar falon yana ƙyalƙyalawa. Aman kamar za ta shike dan dariya. Miƙewa ta ta tattare kayan da Hajiyar ta ɓata ta kai kicin. Haɗo tije ta ɗauko biredi guda biyu 'yan sala-sala ta dawo falon tana ci. Da yamma ta fito tana ɗan waiwaye ganin ba kowa a kamfan ɗin, yasa ta nufi ɓangaren su Farhan. Tana tsaye tana sake-saken yadda za ta yi knocking sai ga Na'im ya fito. A ƙanwata, ya na ganki kin tsaya a nan kuma? Ko ba ziyara aka kawo mana ba? Girgiza kai tai tana kallon ƙasa. Ya Farhan fa? Ta tambaya still kanta a ƙasa. Dama na san wajen shi kika zo, amma sai dai baya nan, in sako ne ki kawo a ajiye mishi.
A'a, ba saƙo ba ne, dama ina son ganin shi ne. Tana faɗan haka ta juya ta ce sai an jima. Gyara kansa ya kawai shi ma ya koma ciki.
Mama na, wai me yake damun ki ne? Kwana biyu na ga duk kin canja. Girgiza kai ta alamar babu komai. Ko dai akawun ɗinki ne yayi low ne, amma ai ba kya ɓoye mun komai, idan kina da buƙata kina gaya mun. Nan ma girgiza kanta ta yi. Shiru yana kallon Momi, kawai da kanta ta yi daga kallonsa. Ahab, na sani. Hajiya ki ce ke kika takura mata ko? Gaskiya ba na so. Ba ruwan Momi na ta katse shi. Na farka daga baccin da nake, komai ya dawo min. Momi bata cancanci haka daga wajena ba. Ko da ɗaukar ciki aka bar ta, ai ba wasa ba ne. Ballantana ita ta kawo ni duniya. Ka yi haƙuri Daddy, a yanzu haka bana son na yi duk wani abun da zai ɓata mata rai. Baki buɗe kawai Daddy yake kallon Nana. Wato Hajiya duk kin canja min zuciyar yaran nan ko? Dama shi wancan bana sa shi a lissafi. Ita ma Nana sai da kika bi kika zuga ta kenan ko? Uffan Momi bata ce ba, Nana ma haƙuri ta ƙara bashi ta tashi ta haura sama. Kamar wani kububuwa haka ya miƙe, saura ƙirsu bangaji juna da Affan. Ya yi saurin ja da baya yana subhanallah. Wuce shi ya faɗa mota. Zai yi maganin Momi don ya ga ta sa mishi ido.
Yana kallon last time ma tana duba masa wata jaka da ya ajiye. Firgigit da ta gan shi alamun rashin gaskiya. Daga ranar ya daina kawo komai cikin gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.